Kana kuna wani wai za ku ɗauko nan wai American soja wai su zo su yi wa Nigeria training. Training na me? Bayan an yi training ɗin, za ku musu training ɗin ku kore su. I was trained, ni an mun training, American soja ta mini training. Sai da na shekara 3 ina hannun American soja. Daga America na koma Faransa, hannun Faransa. Daga hannun Faransa na koma hannun Germany, daga hannun Germany na koma hannun India. Duk sai da suka mun training wannan ƙasashen, kuma special force nasu. Sai da aka tabbatar mini da cewa duk duniya ba inda ba zan iya shiga in yi operation ba. Amma akan wani ɗan ƙaramin mistake, ɗan ƙaramin matsala, wanda matsalar da kawai zare min ido za a yi mun wani a ce kan ƙara yi, amma akan ta wani ya zo ya zauna kawai, wanda ba zai iya riƙe ma bindiga ya harbi ba, ya rubuta min dismiss charge, ya kore ni daga aikin. Ba wanda ya saurare ni. Yanzu kawai ina on my own ne.
Donald Trump, shugaban Amerika, yana yaba wa matar shugaban ƙasa Ahmad Tinubu saboda irin ƙoƙari da take yi na taimakon Kiristocin Najeriya. Na ce ba wani abun mamaki ba ne nan ma, saboda irin yadda masu kawowa suka kawo wani wanda yake baya ɓoye gabarsa ga al'ummar musulmin Najeriya.
Game da batun shigowar sojojin Amurka Najeriya domin ba wa jami'an sojojin Najeriya horo, al'umma na ci gaba da tsokaci a kai, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman daga bakin Dr. Jalo Jalingo game da tsokacin shugaban ƙasa Amurka Donald Trump akan kisan da aka yi a jihar Kwara, da ma batun da ake yaɗa raɗe-raɗin cewa matar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da hannu a ɗaura shugaban hukumar zaɓe Amupitan, da al'ummar musulmi ke ci gaba da kira a tsige shi bisa zargin cewa ba zai taɓa musu adalci ba, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
US SEAL Team ne suka mana wannan training din. US Marine Force su ne suka mana wannan training din. Ina da hotuna, ina da certificate, all these ga nan na gada su, na tattara su, amma na tattara su a banza a wofi. Ba su da amfani a rayuwata, ba su da amfani wa Najeriya kwata-kwata. CG Musa, Minister Defense, kai da muke yabo, kai ma kuma ka bige da ka kawo American soldiers wa Nigerian soldier training. Mu da aka yi wa training shekara 10 da ta wuce, wani alfanu abin ya bayar? Tun farkon Boko Haram 2010, 2011, 2012, 2013, American soja suna Nigeria. Ina ɗaya daga cikin waɗanda aka fara bawa training a Nigeria during 2009. Marine Force Africa. Sai da na shekara 3 ina tare da sojojin ƙasashen waje, America, Germany, Faransa. Ba inda ba mu shiga ba, Mali, Chadi, Senegal, wannan Maidugurin nan, Niger, ba inda ba mu shiga ba da sojojin America. Wannan Mali, Chadi, Niger da waye, duk kafin su yi juyin mulkin nan mu muna cikin ƙasashen nan. Joint Task Force, Joint Marine Force Africa. Sai da na training na shekara 3, ina dawowa daga wannan operation din na zamo instructor a SW Wing, Special Warfare Wing, Jaji School of Infantry. Ni commando ne, an mini training, American ne suka ɗauke ni. Sai da na shekara 3 a hannunsu. Suna traina ni, suna molaka ni. Na sha wuya, na koyi training domin in zo in koyar da sojojin ƙasan nan. Mun haɗu mun kai mu 3,000, sojan sama, sojan ruwa da sojan ƙasa. Haka muka haɗu a Jaji School of Infantry. Aka zaɓe mu mu 30 muka tafi wannan operation ɗin. Operation Flintlock in Mali. Sai da muka yi shekara 3 muna tare da sojojin America. Sojojin America, ba wai normal sojojin America ba. Mun yi training da Marine Force, a US Marine Force. Mun yi training da SEAL Team 8. Mun yi training da Naval US SEAL Team 9. Mun yi training da France US Special Force, France Special Force, sorry. Germany Special Force, Israel Special Force. Duk sai da muka yi training da wayannan mutanen. Da muka yi training muka gama, muka zamo guerrillas, muka zamo fighters, muka san yadda za mu faɗa da 'yan Boko Haram. Me ya faru da muka dawo?
To, ɗauko sojojin America wai su wa Nigeria training ba shi ne bane ba fa. Domin za a yi wa yaran training a yi a gama ma, officers naka, Nigerian Army officers, su kalli mutum kawai minor offense kore shi daga aiki. All this training wanda na samu daga ƙasashen waje, ina ba wai da ka nake ba, ina da evidence. Ka duba ka ga evidence ɗina da nake da su. Look at this, is my certificate. Wannan certificate ɗina ne na karatun da na je na koyo a hannun waɗannan mutanen ana America waye waye. Wannan ka duba ka gani, program of instruction. Idan ka riga ka gama da wannan littafin da kake gani, ko a US school da zaka je, idan ka samu ka gama da wannan littafin, kai instructor ne a duk duniya. Ba inda ba za ka je ka yaki wani ɗan iska wai shi rebel ba ko kuma terrorist ba. Aka kwashe mu muka tafi, muka je muka yi wannan training din da muka je muka yi muka dawo. Me ya faru? Wani banza ne wanda bai ma iya riƙe bindiga ba, aka bashi pistol, wannan aka bashi Beretta pistol, aka bashi ƙaramar bindiga, wannan aka bashi ya harba ta, baya iya samu, baya aiming and get his target correctly, baya samun target nashi correctly. An officer in Nigerian Army, amma ya san ya zauna ya rubuta takarda ya kori wanda ya riga ya zama gorilla, ba abin da ba zai iya zama ba a duniya, ba ma a Najeriya ba. Ka duba ga waɗannan certificate ɗin nawa. Wannan ai ba ni ne na yi wannan ba. Ku je ku tambaya a ina aka yi Flin Long, Mali, Flin Long, Operation Flin Long a Mali aka yi wannan operation ɗin. Ƙasashen da suka haɗu a wannan ƙasashe, ka gani, akwai Nigeria, akwai Faransa, akwai America, akwai Germany, akwai Mali ɗin kanta. Eh, ba wannan kaɗai nake da shi ba, ina da wannan. Ku duba ku ga wannan American ɗin, Marines ne suka ɗauke mu suka mana wannan training ɗin. Su suka yi mana wannan training ɗin, Marine Force Africa, sai da suka mai da mu Marines, kamar yadda Marine US Marines suke, haka aka traina mu muka zama African Marines. Duk Africa ba inda ba za mu shiga ba mai operation ba. Kaga wannan certificate ɗin, ga wannan, ka duba wannan ka gani. Dan girman Allah, wannan in ka ji ana cewa Faya-Largeau a Chad, shine muka shiga border to Libya. Cikin desert, sai da muka yi kusan wata 6 a desert, babu yadda na yi wata 6 ban taɓa ganin wani abu mai kama da wai ganye ba. Ina cikin desert da mu da US ɗin muka shiga, kuma a kan training muka shiga wannan course, muka shiga wannan ƙasar, muka je muka yi training ɗin. In ka duba wannan logo ɗin, za ka gani SEAL Team 8 ne. Ka je kai googling a computer ka, kaga su waye SEAL Team 8. Ba wayannan wanda za ka kawo muku ba ma, maybe part leg ma wanda ba ma training ɗin, ni zan iya musu training ɗin ma. Look at, ka duba wannan ka gani, shi ma SEAL Team 9 ne wayannan suka mana shi phase 2. Kaga phase 3, wannan shi ma a Faya Lajo ɗin muka je muka yi shi Chad. Daga Faya Lajo, daga Chad aka kwashe mu muka ɗunguma zuwa wannan, zuwa Mali. Mun je Gao a Mali. Ka duba wannan certificate ɗin, in ka je ka yi checking ɗin wannan logo ɗin, The Devils shine sunan da aka wannan ɗin mu. Kawai na dawo na zauna ne, I am on my own with all this skill, with all this training. I was trained by American soldiers. All this training da na samu daga American soldiers, Faransa, Germany. Haba Mr. CG Musa. Mr. CG Musa, this is my message for you. Wannan rikicin da Najeriya take ciki ba rikicin a je a ɗauko wasu sojoji daga America su wa Nigeria, su Nigerian soja training ba ne. Wannan rikicin rikici ne na Nigerian Army officers su ƙyale ƙananan sojoji su yi operation ɗinsu da ya kamata su yi. Maganar a samu kuɗi a operation na Najeriya ya kamata a kau da shi. Wasu suna amfani da wannan daman ne suna samun kuɗinsu yanda suka ga dama. A cikin ku, ku officers na Nigerian Army, yawwa, all these senior officers da kuke tura yara operation ground ake kakkashe su, ku kuke samun kuɗi, su kuma ana kashe su. Kuna siyan gonaki, kuna siyan motocin da za a dinga kwasan kaya a gari, tifa tifa, duk gashi nan.
Gonaki duk gashi nan kuna ta building, muna gani, kuna ta ginawa muna gani. Hotel hotel duk naku ne, generals of Nigerian Army. Ana magana kuna wani wai za ku ɗauko wai American soja wai su zo su yi wa Nigeria training. Training na me? Bayan an yi training ɗin, za ku musu training ɗin ku kore su. I was trained, ni an mun training, American soja ta mini training. Sai da na shekara 3 ina hannun American soja. Daga America na koma Faransa, hannun Faransa, daga hannun Faransa na koma hannun Germany, daga hannun Germany na koma hannun India. Duk sai da suka mun training wannan ƙasashen, kuma special force nasu sai da aka tabbatar mini da cewa duk duniya ba inda ba zan iya shiga in yi operation ba. Amma akan wani ɗan ƙaramin mistake, ɗan ƙaramin matsala, wanda matsalar da kawai zare min ido za a yi a mun wani a ce kan ƙara yi, amma akan ta wani ya zo ya zauna kawai wanda ba zai iya riƙe ma bindiga ya harbi ba, ya rubuta min dismiss charge, ya kore ni daga aikin. Ba wanda ya saurare ni. Yanzu kawai ina on my own ne, abin da na ga dama na je na yi a Najeriya. Kawai karkari idan na je na yi sata a kamo ni, a nuna ni, yan jarida su sa ni a gaba, a ce ai ni ne, eh, wane wane su korarren soja, korarren soja da ya je ya yi sata. Karkari kenan. To ni ba zan yi wannan ba. Biredi nake siyarwa, biredi nake siyarwa. Kuma wannan message din ni ina yi ne direct to CG Musa da ka ce zaka ebo sojojin America su zo su yi wa Nigerian soja training. Wannan ba shine issue ba. Issue shine ku gaya wa manya-manyan sojojinku, shugabannin sojojin Najeriya, da su ƙyale ƙananan sojojin Najeriya su yi aiki, su kawo ƙarshen bandit da Boko Haram a Najeriya, shine kawai. Amma ba ya kawo wasu American soja wai su yi wa Najeriya training ba. Ga mu mu an mana training din an watsar da mu. Ni zan yi wa Nigerian Army, zan yi wa Nigeria yaran.
A BBC, shafin BBC na Facebook, sashin BBC na Hausa. Na ga an rubuta cewa ƙasar America tana jajantawa Najeriya saboda irin yadda 'yan ta'adda suka kashe mutane a Kwara. Taban, mutanen da 'yan ta'adda suka kashe a Kwara musulmi ne, sun kai 70 ko sama da 70. Haka BBC suka rubuta cewa haka America ta ce. Da wannan abu ne wanda zai ba da mamaki ga dai American da Donald Trump ke jagoranta. Yaushe ne al'ummar musulmin Najeriya, yaushe ne al'ummar musulmin Najeriya har suka zama mutane da in aka kashe su za a jajanta ko za a nuna jajantawa akan kashe su? Yaushe ne Donald Trump ya yadda da cewa al'ummar musulmin Najeriya mutane ne su, har kuma da jajanta musu ko da jajantawa kan kashe su? Wannan abin mamaki ne. Sannan ɗazu-ɗazun nan da har yanzu bai wuce awa 2 da wani abu ba, na ga shafin rediyon Deutsche Welle, DW, nan kuma sun rubuta cewa Donald Trump, shugaban America, yana yaba wa matar shugaban ƙasa Ahmad Tinubu saboda irin ƙoƙari da take yi na taimakon Kiristocin Najeriya. Na ce ba wani abun mamaki ba ne nan ma, saboda irin yadda masu kawowa suka kawo wani wanda yake baya ɓoye gabarsa ga al'ummar musulmin Najeriya cikin rubuce-rubucensa. Yana cikin na gaba-gaba masu yaɗa sharri akan al'ummar musulmin Najeriya a ƙasashen duniya. Suka kawo shi, suka ba shi jagorancin INEC, kuma suka yi mirsisi, suka kasa sauraron kowa. Babu mamaki a ce Donald Trump ya yabi wannan baiwar Allah. Allah muke roƙo ya taimake mu, ya mana jagora, ya tsare mu daga sharrin masharranta. Wannan ƙasa tamu ne, tamu ce Najeriya, kuma mu ne majority a cikinta, muna kishinta, kuma za mu yi dukkan gwagwarmaya domin kare Najeriya da al'ummar. Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka kawo mana zama lafiya cikin ƙasarmu, ka dawo da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarmu, ka tsare mu daga sharrin dukkan masharranta. Muna roƙonka ya Ubangijinmu, ka kawo mana ƙarshen ta'addancin 'yan ta'adda da kuma sauran ɓata gari. Ka ba wa jami'an tsaronmu nasara wurin murƙushe su gaba ɗayansu.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin kasuwancin.